Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby, kashi na 55. A daidai wannan lokacin kuma Bobby ne suka shigo wurin tare da wani cousin ɗin shi da ya dage kan lalle sai yaro ya rako shi ya ci abinci. Wani irin ɓacin rai da faɗuwar gaba ya ji sun rufe shi at on sakamakon tozali da ya yi da ita tana zaune a tsakiyar maza tana cin abinci kuma tana ta dariya. Ran shi ba ƙaramin ɓaci yayi ba, wai yarinyar nan wace iri ce ita? Ƙarasawa ya samu tebul daga nan bayan su ya zauna, yayin da cousin ɗin shi da suka zo tare ya shiga cikin wurin wani friend ɗin shi. Daga nan inda yake yana iya hango gashin kanta da ke waje. Rintsa ido ya rasa dalilin da yasa ba ta da burin da ya wuce ta yi kwalliya ta fito da gashi. San bai san wace irin fitananniya ba ce ita. Kamar an ce ta juyo, ya ga ta miƙe daga seat ɗin da take da sauri tana riƙe da wayarta, ta zo ta wuce ta inda yake zaune tana amsa waya. Riga da siket ne a jikinta, wannan karan ta ɗaura ɗan kwali amma mayafin nata akan akai ta ɗora shi, duk da cewa ba mai girma ba ne. Kallon yadda each of and every part of jikinta ke moving as a result of saurin da take yayi, wani irin zafi yake ji na fitowa da ta yi a haka. Yanzu ya san kan mazan da ke wurin nan ba wanda bai kalle ta ba, haka kuma aka suma wanda take tare da su kilan har taba jikin nata ma sun yi. Tunanin haka yasa ya ji kan shi yayi wani irin mugun sarawa da bai shirya masa ba. Juyawa yayi ya kalle su, ya ga hankalinsu ba kanta yake ba. Sannan ya sake dubawa da kyau ya ga kowa harkan gaban shi yake. Dan haka ya miƙe daga inda yake a hankali ya ƙarasa inda take. Kawai sai ji ta yi an fisgi wayar da ke hannunta, an ja ta da wani irin ƙarfi an fitar da ita daga wurin. Daddagewa ta yi za ta kwaɗa ihu, ya yi saurin toshe bakinta da hannun shi. Da ya ga tana neman ɓata mishi lokaci, ya wani haɗa rai ya zuba mata idanun shi da ya san dole su ladabtar da ita. Lokaci ɗaya ta haɗiye wani yawu kafin ya ci gaba da janta har zuwa inda motar shi. Budewa ya ya zira ta ciki, sannan shi ma ya zagaya ya shiga tare da locking ƙofar daga ciki. Cikin tsananin tashin hankali ta sake buɗe baki za ta kurma ihu. Yayi azamar janyo ta ya matse ta a jikin shi yana kallon cikin idanunta. Ware idon ta yi sosai tana kallon shi tana mamakin me ya kawo shi Gombe kuma. Ko dai aljani ne ya ta gamo da shi ne? Dan hankalinta ya sake tashi ta shiga zub da hawaye tana wa innahu Suleiman wa innahu. Kasa karasawa ta yi saboda kallon da ya tsare ta da shi. Tabbas shi ne ba aljani ba ne, don kuwa duk duniya babu wanda idan ya kalle ta take jin irin haka sai shi. Amma me ya kawo shi Gombe? Buɗe baki ta za ta yi magana, ya ɗora fingers ɗin shi akan baki tare da haɗa fuskar shi da nata. Cikin wani irin ɗacin murya ya ce, "Ke har yanzu baki da hankali, baki san ciwon kanki ba ko?" Langabewa ta yi tana kallon shi a hankali ta ce, "Sir, me na yi?" Harara ya watsa mata mai kyau kafin ya nuna jikinta ya ce, "Take a look at yourself. Ke ko kunya baki ji da kika fito haka kuma tare da maza?" Girgiza mishi kai ta yi kafin ta ce, "Sir, it is my birthday today, shine amma ya fito da mu da mi dinner, amma ni ba haka nake fitowa ba." Kallon ta ya ɗan yi shiru jin ta ce it is her birthday, wato tsanar da ta yi mishi har ya kai da za ta yi birthday ba za ta faɗa mishi ba. Kawai sai ya ji ran shi ya sake ɓaci. Nan take kuma ɗaura fuska ya buɗe mata ƙofa, murya cunkushe ya ce, "Fita." Kallon shi ta yi da mamaki jin abin da ya faɗa. Ta ɗan rasa yadda kai ta ce, "Ni fa." Bai bari ta ƙarasa bai sake nuna mata ƙofar da har yanzu ke buɗe ya ce mata, "Fita min a mota na ce." Kin fita ta yi, kawai ta tsaya tana kallon shi. Kallon nata shi ma ya shiga yi for like 2 minutes kafin ya ɗauke idanun shi. Ta sauke numfashi kafin a hankali ta ce, "I'm sorry." Juyawa yana duban ta ya ce, "For?" Ta ce, "For everything. I'm sorry for everything, please." Kai ya gaɗa mata kafin ya sake pointing mata ƙofa ya ce, "Naji, no, ki je, ki tafi kawai, bana son ganin ki anymore." Idanu ta wara tana kallon shi da mamaki, shi kuma ya sake haɗa ya juyar da kanshi gefe. Bayan da ta iya haka ta buɗe mota ta fita. Duk sai ta ji bata ji daɗin yadda ya yi treating ɗinta ba. Does this mean ya daina santa? Ai kam in dai yanda yake nuna yana santa da gaske, bai isa ya ce ya daina santa yanzu ba. Dole ma ta san yana santa, wulakancin ne kawai ya motsa mishi. Kallon shi ta yi ya lumshe ido tare da jingina kan shi da kujera. Yadda ya rufe ido sai lashes ɗin shi suka kwanta ƙasan idon nashi kamar na mace. Lips ɗin shi da ke nan very thick ta kalla, sai kuma idanun shi da ke sa ta natsuwa ko bata shirya ba. Kyau na musamman ta ga yayi mata, dama kuma ta san shi ɗin mai kyau ne, amma yau ta ga kamar ƙaro mishi kyawun akai. Rantsa idon ta yi da sauri, cikin raunin murya ta kuma cewa, "Sir, I'm sorry, please." Buɗe idanun shi a hankali jin yadda voice ɗinta ke cracking, har yanzu face ɗin shi ɗaure ya ce, "I said babu laifin da kika yi min.
Ko baki da kunne ne? A razana take kallon shi cikin tsananin mamaki. Gaba ɗaya sai ta ga ya burkice, ya dawo mata asalin Proprietor da ta sani mara mutunci. Ba shiri ta sauka daga motar tana ci gaba da mamakin wannan masifa da ya yi mata. Duk yau sai ta ji bata ji daɗin sudden change ɗin nashi ba. Kenan dai ta fi so yayi ta chasing ɗinta tana wulaƙanta shi. Idan ba haka ba, wai za ta ji ba daɗi saboda ya yi mata haka, abin da dama ba yanzu ya fara ba. Masifa dai tun da ya fara ganin ta yake zazzaga mata shi, don haka zuwa yanzu ya kamata ta saba, amma sai ta ga wani daban tunda ta mance when last ya mata wannan bala'in nashi. Haka tana tafe tana tunani har ta koma inda ta baro su. Washe gari Bili ta koma gida, ya rage daga su sai su a gidan. Amina kicin suna ta shirin tarban Daddy da zai dawo daga Abuja yau. Hankalin Aisha duk ba jikinta yake ba. A tun da suka yi waya da Baby ɗazun ya ɗaga mata hankali, cewa yake wai in dai tana son shi da gaske sai ta ba shi daman ya zo ya nemi aurenta kafin holidays ɗin su ya ƙare. Idan kuma ta sake dakatar da shi, zai ɗauki hakan da ta yi as ba ta son shi. Hankalinta ya tashi sosai, Allah ya sani ba ta san ta inda za ta fara ce ma Daddy za a zo neman aurenta ba. Gashi duka duka hutun nasu saura one week ya ƙare. Yanzu daga ina za ta fara ne? Tun ɗazu take tunanin ko ta fara sanar da Ammi, ita kuma ta sanar da Daddy, amma tsananin tsoro ya hana ta ta yi hakan. Dan Allah ya sani ita dai tsoron abin da zai je ya dawo take. Ƙilan ma cewa za a yi ba karatu take a Kano ba, soyayyanta kawai take yi. Shi kuma Baby duk ya bi ya birkice mata, ko wayanta ma ya daina ɗauka. A waya ta kira Bili ta yi mata bayanin komai, ita kuma ta bata shawarar ta je ta faɗa ma Ammi. Duk yanda suka yi da ita sai ta faɗa ma Bibin. Ta yi na'am da wannan shawara na Bili, don haka bayan ta fito daga kicin sai kai tsaye ta bi ta zuwa bedroom ɗinta. Tana ƙoƙarin shiga wanka Aisha ta shigo ɗakin. Ammi ta shiga binta da kallo, ganin ta yi wani sanyi kamar ba ita ba. Ta ce, "Menene?" Ƙarasawa ta yi ta zauna gefen gado tana duban Ammi fuska a marairaice. Ta ce, "Ammi, magana nake so mu yi." Koma Ammi ta yi ta zauna tana fuskantar ta. Ta ce, "To, ina jinki." A hankali ta sake ɗagowa ta kalle ta, sai kuma ta yi ƙasa da idonta. Ta ce, "Ammi, dama da akwai wani mutumi da muka haɗu da shi a Kano." Kallon ta Ammi ke yi tana so ta ji inda zancen nata ya dosa. Ta ce, "Mhm, ci gaba mana." Sai da ta haɗe wani yawu sannan ta ci gaba. "Ammi, dama cewa yana sona kuma da gaske aure na zai yi. Na ce ba zan kawo shi gida ba sai na gama school, shine ɗazu ya ce sai shi dai dole yana so ya turo a yi tambaya kafin na koma makaranta." Ta sake yin shiru ta ƙura Ammi ido tana so ta ga reaction ɗinta. Ganin kallonta ita ma Ammin ke yi, ta yi saurin cewa, "Kuma wallahi Ammi, ba ni na ce mishi ya turo ba. Da kanshi ya ce zai zo wai a fara sanin shi a gida." Sauki ajiyar zuciya Ammi ta yi kafin ta ce, "Ke kina son shi ne?" Shiru ta yi tana kallonta. Ammi ta ce, "Magana fa nake miki." Hankali ta ce, "Eh." Ammi ta ce, "Shikenan, ki je, zan yi magana da Daddy. Idan ya dawo sai a faɗa ma Lami da ya ba su ranar da za su zo. Da yake ke mara hankali ce, shine kika je kika fara kula shi ba tare da ya turo gidanku ba." Ita dai shiru ta yi ta ƙasa dan bata taɓa zaton Ammi ba faɗa za ta yi mata ba, ko da yake dama an ce duk wata uwa mace da zarar yarinyar ta ta girma ba ta da burin da ya wuce ta sada ta da ɗakin mijinta, sai dai idan lokaci bai yi ba. Wannan magana na mutane kuwa haka yake, don ga alama nan ta gani wajen Ammi. Miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin bayan Ammi ta sallame ta. Cike da farin cikin ta ta kira Prof ta sanar da shi yadda suka yi da Ammi. Murna wajen shi tamkar bai taɓa aure ba. Suna gama waya ta kira Bili, ita ma ta sanar da ita, sai kuma ta ajiye wayar tare da faɗa duniyar tunani. Babu wanda ya faɗo mata a rai sai Furofureto. Ta tabbata zai shiga mawuyacin hali idan ya ji wannan labarin. To amma ita ba son shi take yi ba, kuma ba za ta iya auren mai shekarun shi ba. Ta fi son babban mutum da ya kusan haifanta yadda za ta je ta ci duniyar ta da tsinke. Ta limshe ido tana sake lafewa kan filo. Instant ɗinsu ya shiga dawo brain ɗinta. She remember how he hold and tell her yana son ta more than anything, how he make it clear cewa idan ta auri wani mutuwa zai yi. Then she remembers his jealousy. Ta tabbata level of jealousy ɗin shi yafi na Baby sosai, saboda yanda kowane ya ga yana kallon ta kishi yake ji. Abubuwa da dama ta shiga tunawa game da shi tun daga ranar da ya fara mata allura har zuwa lokacin festival da presentation da abubuwan da ya dinga nuna a lokacin. Ajiyar zuciya ta sauke, da gaske maganar Bili haka yake, tun ranar da ya fara ganin ta yake santa. Ganewa ne bata yi ba, sai yanzu take ganin tsagwaron kishi cikin duk wannan abubuwan da ya yi mata a baya. Sake juya ta yi tana rungumar filo, ta tuna how his mom and siblings treat her time da ta je gidansu. They are the most kind and nice people she has been come across.
Suna da karamci sosai, likewise shi kanshi Bobby, sai dai shi yana da matsala ɗaya, which is masifa da shegen taurin kai. Gaba ɗaya tunaninta ranar sai ya tattara ya koma kan shi da ahalin shi, kuma ta rasa dalilin hakan, dan dai ita bata taɓa tsayawa tunanin shi dama ba ma, balle kuma family ɗin shi. Sai yanzu da take ganin rashin dacewa amsan da ta ba shi ranar, san bata kyauta ba, ko bata son shi bai kamata tana wulaƙanta shi ba, ko dan saboda karamcin shi a gare ta. Yana da kirki sosai and yana son ta da gaske. Duk sai ta ji wannan tunane-tunanen sun addabe ta, sun hana ta sukuni. Tun safe kowa ya fito falon Waziri suka gaida shi kamar yadda suka saba. Gashi har za a fara breakfast Bobby bai fito ba. Falon nashi a cike yake da uncle ɗin Bobby, maza da yaran su, sai Anti Munubiya da su Anti Sumi su ma da duk suna nan. Waziri ne ya dubi ɗaya daga cikin jikokin shi ya ce, "Khalid, je ɗaki ka duba mun Attahir, ka ga me ya hana shi fitowa har yanzu." Ba musu Khalid ɗin ya miƙe zuwa ɗakin da aka sauƙi Bobby. A kwance iske shi can ƙarshen gado, ya wani kuɗin da ne kanshi cikin duvet, sai rawan sanyi yake. Da sauri ya haura kan gadon tare da yaya duvet ɗin, ya ji jikin shi akwai zafi sosai, don haka ya sauka da sauri ya fita daga ɗakin ya je sanar da Waziri. Hankalin shi ya tashi sosai, don ko Momi ba za ta kai shi tashin hankali ba. Miƙiya ya kai tsaye zuwa ɗakin nashi, ya zauna gefen gadon tare da kai hannu ya yi feeling temperature ɗin shi, ya ji zafi sosai, don haka ya ce a fito da mota su tafi asibiti. Bayan da wasu daga yaran ba su yi ba kan ya bari a kira doctor ya zo ya duba shi, amma ya ce san ba zai iya jira ba har sai likita ya zo ba. Bayan da suka iya, dole haka aka fito da mota suka wuce asibitin, daga shi sai Bobby, sai ɗaya daga cikin cousin ɗin shi da kuma uncle ɗin shi. Suna shiga asibitin, family doctor ɗinsu ya fara duba shi, su kuma suka jira a waje. Babu yanda Khalid da wani uncle ɗinsu Bobby mai suna Lukman ba su yi da Waziri kan su je waiting room ba ya zauna ba, amma ya ki. Haka yayi ta kai kawo a reception cikin tsananin tashin hankali, kai ka ce Attahir ɗin shi ne na asali bai da lafiya. After like 15 minutes, doctor ya fito daga ɗakin da yake. Tun kafin ya ƙaraso inda yake, Waziri ya yi saurin juya yana duban shi cikin tashin hankali da ke ƙaruwa a tattare da shi. Ya ce, "Ya jikin nashi?" A nitse doctor ya ce, "Ya samu bacci yanzu, Waziri." Ya ce, "Amma me yake damun shi?" Daga kafaɗa ya yi before ya ce, "Well, da akwai test da ya kamata a mashi, amma dole sai ya tashi daga bacci. For now dai, few examination da na yi masa ya tabbatar min da cewa yana tattare da damuwa, sannan da akwai magana da yake ƙoƙarin faɗa, ban gane me yake nufi ba. Ina ganin idan akwai mahaifi ko mahaifiyar shi a kusa, ya kamata a kira su, ko su za su fahimci me yake so ya faɗa." Saboda tsabar tashin hankali, Waziri har wani jiri ya ji ya ɗauke shi kamar zai faɗi. Uncle Lukman da ke bayan shi yayi saurin tare shi yana faɗin, "Dan Allah baka babba, ka kwantar da hankalinka, zai samu lafiya insha Allah." Girgiza kanshi yake cikin tashin hankali, baya so ya rasa shi kamar yadda ya rasa mahaifin shi. Ganin yake kamar wani abu zai faru da shi ganin halin da ya shiga. Doctor ya ce su shiga da shi ciki, shi kanshi yana buƙatar hutu a yanzu. Ba musu suka shiga da shi inda Bobby yake kwance. Kujera ya samu ya zauna, sannan ya dubi Khalid da ke tsaye kusa da Uncle Lukman ya ce, "Ka koma gida ka taho da Nadiya yanzu nan, ka ce ma Munubiya da Sumayya su ma ina son ganin su ana." Da sauri Khalid ya juya ya fita don tahowa da su din. Uncle Lukman ya ƙarasa ciki ya zauna, shi ma ya zuba wa Bobby ido yana kallo kamar yadda Waziri ma ke kallon shi. Yana kwance kan gado, hannayen shi dafe da forehead ɗin shi, numfashin shi na fita da sauri, dalilin haka chest ɗin shi ke ta sama da ƙasa. Kana ganin yadda face ɗin shi ke a yatsa ka zaka san ba daɗin baccin yake ji ba. Bayan 30 minutes Khalid ya dawo asibiti tare da su Momi kamar yadda Waziri ya buƙata. A rikice suka shigo ɗakin gaba ɗayan su uku, musamman Anti Sumi da Anti Munubiya, duk a firgice suke kamar an ce rasuwa yayi Bobby. Momi kuma ta yi ƙoƙari sosai wajen ɓoye tashin hankalin da ta shiga na ganin halin da Bobby ke ciki saboda presence na Waziri da kuma ƙanin mahaifin shi a wurin. Ƙarasawa ciki ta yi ta zauna tana duban Waziri, kafin ta yi magana ya riga ta. Likita ya ce, "Attahiru na tare da damuwa, kina da masaniya akan abin da ke damun shi?" Shirin Momi ta yi tana tunani, duk duniya dai ta san damuwar Bobby guda ɗaya ce kuma shine Lamido, amma ya kamata ta faɗa ma Waziri ba tare da sanin takamaiman dalilin da ya jefa shi cikin wannan halin ba. Muryan Waziri ya dawo da ita daga tunanin da take, ya ce, "Idan kin san wani abu da na damun shi, ki faɗa min, bana so shi ma in rasa shi kamar yadda na rasa mahaifin shi."
Ajiyar zuciya Momi ta sauƙi kafin ta ce, "Ito da akwai wata yarinya da na san yana son ta, sai dai ban sani ba ko sanadinta ne ya faɗa wannan halin." Shi ma ajiyar zuciya ya sauke kafin ya yi magana, ya yi wani irin motsi da sai da gadon da yake kwance a kai ya motsa. Da sauri suka yi kan shi gaba ɗayansu, kowa na kiran sunan shi, amma sai suka ga ya sake komawa ci gaba da baccin. Bakin shi ne ya fara motsi alaman yana cewa wani abu, don haka Munubiya ta kai kunnenta daidai bakin nashi, amma bata fahimci abin da yake cewa ba. Ganin hawaye ya fara zubowa daga cikin idanun shi da ke rufe, Waziri ya ce Momi da ke ta kai kunnenta ita ko za ta fahimci me yake faɗa. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.